Maganar sakin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ita ce maganar da take tada hazo a kafofin yaɗa labarai a kwana biyun nan. Kamar yadda wata ƙungiya mai zaman kanta, kamar yadda aka bayyana a sanarwar dai, wato J. Bensenk, ta bayyana ƙudiri da aniyarta na kan cewa a gaggauta sakin tsohon shugaban ƙasa daga gidan yari ko gidan ɗan kande wanda ake tsare da shi a halin yanzu. A cewa tasu, riƙe shi ya dagula al'amura da dama a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma hakan yana nuni ƙarar kan cewa al'amari ko kuma harka ta diplomasiya ta taɓarɓare taɓarɓare wadda ba ta da tamka a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A taƙaice kenan, wannan ita ce sanarwar da suka bayyana kamar yadda wasu gidan radiyo na ƙasashen waje suka bayyana. Ko kuma dai masaurari yadda sanarwar ta kasance a kafofin yada labarai, musamman ma BBC yadda ta karanto tata sanarwar a ɓangarenta.
A jamhuriyar Nijar, haɗakar ƙungiyoyin G25 Nijar da ta haɗa da ƙungiyoyin farar hula da kafofin yaɗa labarai ta fitar da sanarwar manema labarai kan halin da Nijar ke ciki tun bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023. A cikin sanarwar, haɗakar ƙungiyoyin ta jaddada aniyarta na kare cibiyoyin dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam tare da mutunta zaman lafiya da kuma samar da dabarun yaƙi da ta'addanci na ƙasa baki ɗaya waɗanda za su haɗa dukkan muhimman masu ruwa da tsaki. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin na G25 Niger ya ce ya kutsu a fagen gwagwarmayar neman dawo da mulkin irin na dimokuraɗiyya a ƙasar da ta watan Yulin 2023 ke ƙarƙashin mulkin sojoji a cikin wani yanayi mai wahala ga ƙungiyoyi. Lamarin da ya ce ke tilasta ma ƙungiyoyin shiga taitayinsu ta hanyar yin gum da bakinsu ko da ko abin da suke gani ko suka hango ya saɓawa dokoki da yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da Nijar ta rattabawa hannu. Tahiru Garka, ɗan gwagwarmayar dimokuraɗiyya kuma ɗan jarida mai kula da hulɗa da 'yan jaridu na ƙawancen ƙungiyoyin na G25 Niger, ya mani ƙarin bayani kan dalilan da suka kai su ga fitar da wannan sanarwa, yana cewa.
Abin da ya sa mun kai wannan sanarwa, mun zauna ne mun yi nazari tun da an kai wannan juyin mulki, ƙasar mu ja da baya ne take fannin tsaro. Kowa ya san da kan ai juyin mulki tsaro bai taɓarɓare ba kamar yanzu. Yau a Niger babu jihar da babu 'yan ta'adda ciki, babu jihar da aka kwance lahiya. Yau kowa ya san da harkar makaranta ta ja da baya, fannin noma da kiwo ya ja da baya, fannin kiwon lahiyar al'umma ya ja da baya.
Sanarwar ta kuma kira ga hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Nijar da su gaggauta sakin hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da duk sauran fursunonin siyasa. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa Nijar ba za ta ci gaba da kasancewa cikin rudani a siyasance ba. Makomar matasan ƙasar da zaman lafiyar al'ummarta na buƙatar haɗin kan 'yan ƙasa wajen fita daga wannan rikici, kamar yadda Tahiru Garka ya ci gaba yana cewa.
Mun kira da babban murya ta a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, a sako mai ɗakin shi. Ya yi shekara 2 an kasa gabata shi bakin kotu, kuma a sako duka waɗannan mutanen da an ka kama saboda sun gayi albarkacin bakinsu lokacin da an kai wannan juyin mulki. Duka 'yan Nijar da na gida da na waje, kowa ya tashi mu kokowa don mu kwato 'yancin ƙasarmu.
Ƙawancen ƙungiyoyin na G25 Niger ya ce ƙofofinsa a buɗe suke ga dukkan masu gwagwarmayar neman dimokuraɗiyya na gida da na ƙasa da ƙasa da ke shirye wajen bayar da gudunmuwa domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya da sake gina ƙasar.
To kamar dai yadda kuka ji, wata 'yar jarida ta ƙasar Najeriya wadda take aiki a jamhuriyar Nijar mai suna Cima'ila ta karanto sanarwar bayan da ta tuntuɓi wasu daga cikin shugabanni na ƙungiyar ta J. Bensenk, inda suka bata ba'asi akan sanarwar da suka karanto a kafofin yada labarai. To su wane ne shugabannin ƙungiyar, kuma wacce ce aniyar su da alƙiblar su akan ƙasar mu jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya? Su dai ƙungiyar nan na G5, wato G25, wasu daga cikin yaran tsohon shugaban ƙasar ne wanda suke makusantan shi lokacin da aka yi juyin mulki, suka cika rigarsu da iska zuwa wasu ƙasashe makwata da ƙasashen Turai. Su ne daga bisani kuma suka buɗe wannan ƙungiya mai suna G25, inda suke kareri akan cewa ƙungiya ce wadda ta haɗa da ƙungiyoyin wararen hula da dama na cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abin tambaya a nan wanda zai ƙara fayyace muku kan cewa duk wannan ƙungiyar a réseaux sociaux ne kaɗai take, babu ita a aikace, kuma babu wani ɗan Nijar ko wata ƙungiya ta farar hula wadda take da matsuguni a ƙasar jamhuriyar Nijar wadda take da alaƙa da ita. Su shugabannin ƙungiyar ba za su taɓa bayyana sunan ƙungiyar ba, kuma ba za su taɓa bayyana su wane ne ko wasu ƙungiyoyi ne suke ƙarƙashin ta ba, ko kuma suke tare da ita ƙungiyar tasu mai suna Japan Seng.
Alal misali, idan muna so mu yi amfani da irin wannan damar a nan wannan wuri inda muke gabatar da wannan shirye-shiryen namu, za mu iya ce muku kafafen yaɗa labarai ko kuma ƙungiyar matasa wanda suke isar da sako ta hanyar réseaux sociaux suna magana ga baki ɗaya, ko kuma sun ba mu haɗin kai, ko kuma suna tare da mu akan wata buƙata da muke so mu isar, kuma ba tare da mun tuntuɓi kowa ba. Kenan zai kasance kowane matashi zai yi tunani shine ba a tuntuɓa ba, amma an tuntuɓi wani shi. Wannan shine kaɗan daga cikin dabarun da ake na yaɗa farfaganda da sunan al'umma ba tare da an tuntuɓi al'umma ba. Haka zalika kuma kowa ya ga yadda al'ummar Nijar suka zauna da fifi suka ba gwamnatin CNSP a wa'adin shekara 5 su ci gaba da tafiyar da mulki tare da wasu ƙudurori wanda ake ga ya fi dacewa. Akan abubuwan da aka tattauna a taron wato gina sabuwar Nijar wanda aka yi a babban birnin ƙasa Yamai. Abubuwan da aka cimma a taron ya ba da haɗin kai ko kuma ya nuni da cewa a ci gaba da tsare shugaban ƙasa ko tsohon shugaban ƙasa Bazoum a gidan inda aka ga ya fi dacewa da shi har lokacin da za a yi mai shari'a. Domin mazauna taron sun bayar da ƙuduri da aniya kan cewa duk wani wanda ya ci amanar ƙasa to a hukunta shi. Kuma a taron ba a bayyana cewa wane da wane ba, aka ce duk wani ɗan ƙasa da ya ci amanar ƙasa. Kenan shi kan shi tsohon shugaban ƙasar Bazoum yana cikin wannan adadi ko kuma yana cikin wannan jimilla da aka yi a wannan taro. Baya da haka kuma akwai wasu wanda suke riƙe da madafun iko a halin yanzu wanda ana nan tsare da su, wanda kuma su ba ma wani abubuwa ba ne aka zargin su wanda suka yi kamanceceniya, wato kamanceceniya da na shi tsohon shugaban ƙasar. Wanda babu wani ɗan Nijar wanda ya isa iya gaya maka adadin abubuwan da ake tuhumar shi tsohon shugaban ƙasa in dai ba mahukuntan CNSP ba ne suka fito suka yi jawabi ko suka bayyana ma duniya ba. Domin ana zargin shi da satar kuɗin ƙasa, ana zargin shi da mayar da dukiyar ƙasa ta zamanto ta iyali, ana zargin shi da wato sakin 'yan ta'adda, ana zargin shi da sanya hannu wajen a kawo ma Nijar hari. Abubuwa da dama dai wanda ba za su ƙa'idantu ba a kai tsaye domin mu bayyana a wannan. Sai kuma magana da suka yi a kan cewa tsaro ya taɓarɓare. Yanzu ko mahaukaci dai ya sani ƙasashen AES ko ƙasar mu jamhuriyar Nijar a halin yanzu harkokin tsaro gyaruwa ce suke, ba wai ƙaruwa ba. Kowa ya sani yadda wannan al'amari ya rikirkita ƙasar mu, inda ya ƙara mana yawan 'yan adawa da makiya a cikin ƙasar mu. Kuma a halin yanzu shugabannin ƙasar su ne suke tafiyar da al'amarinsu. Ba wai sai mun yi muku wani ƙarin bayani ko cikakken bayani akan al'amuran tsaro ba. Ga masu bibiyar tashar wannan sun san yadda muke kawo musu rahoton nasarar jami'an tsaro lokaci bayan lokaci, wato su za su iya kasancewa shaidu akan wannan al'amuran. Magana kuma akan ci gaba da sauƙin rayuwa a ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Nan da shekaru 15 da suka gabata, Nijar bata taɓa faɗawa cikin yanayi mai daɗi na tafiyar da rayuwa a cikin sauƙaƙƙen yanayi da kuma kwanciyar hankali kamar wannan shekarar ba. Abinci ya yi tsada, zaman lafiya yana ci gaba da samuwa, kuma haɗin kai da kwanciyar hankali ga 'yan ƙasa yana ci gaba da wanzuwa. To me muke buƙata bayan wannan? Shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani, muna ƙara baka goyon baya, kuma Allah ya baka ikon sauke nauyin da ka ɗauka.